Assalamu alaikum, welcome to Qibla FM. Suna na Fuad Umar. Duk wanda kuke sauraron mu wannan lokacin ga, za mu kawo muku more update. Election 2023 na governor Kano State, Nigeria, wato Abba Kabir Yusuf ya take massive lead, ya move even closer to victory. Za mu zo mu baku wannan update nan. Duk inda kake sauraron mu wannan lokaci, ka kira abokinka, kaninka, yayanka, abokanin arziki da dangi, ka ga musu muna nan kai tsaye on Qibla FM. Za mu bada the very latest update yanzu nan. Abba Kabir Yusuf, NNPP, ya move closer to victory. Wato yanzu shan mu ce kafan shi ɗaya ya shiga cikin ofisin governor, sauran ya doki wancan ɗayan ya aje wurin nan, ya shiga ya zauna kan kujerar nan. That's how close Abba Kabir Yusuf yake move. Yana buɗe kuma leading shi, wato against opponent shi wanda ke from APC. Let's have a quick one yanzu nan Qibla FM mu ba ku update. Brilliant. Nan Qibla FM, in muka muku alkawali duka muna cikawa, muna cikawa. Kamar da muka ga muku, we with you, mun ba ku all those updates nan, current update, kusan abin da ke gudana. An kawo another result, local government 1, 2, 3, 4, 5, 6, ina ce shida ya shigo, kuma shida ya shigo. An kawo na Ungogo, Ungogo ya shigo, Tarauni ya shigo, Dala ta shigo, Kano Municipal ya shigo, Gwarzo ya shigo, sannan Nasarawa ya shigo. Mu fara da na Ungogo. APC ta samu 24,644 vote, 24,644 vote. NNPP ta samu 33,111, 33,111. Daga Tarauni, Tarauni APC 21,276, NNPP ta samu 31,333. Tarauni APC ta samu 21,276, NNPP 31,333. Dala, daga Dala APC ta samu 33,993 wato vote, 33,993 APC kenan daga Dala. NNPP Abba Yusuf Kabir Yusuf ya samu 48,119 daga Dala, 48,119. Kano Municipal, wato APC ta samu 30,264. NNPP Abba Yusuf Kabir ya samu 47,351, 47,351. Daga Gwarzo, local government na Gwarzo, APC ta samu 26,881 votes. NNPP Abba Kabir Yusuf 25,419. Daga wannan Gwarzo kuma again, APC 26,881 vote, NNPP 25,419 vote. Daga Nasarawa, Nasarawa APC ta samu 38,952 vote, 38,952 vote. Wato NNPP daga Nasarawa, Abba Kabir Yusuf ya samu 53,434 vote. Again, NNPP 53,434 votes. Shi yasa cikin wa'angan local government guda-guda shidan da suka shigo, Abba Kabir Yusuf ya ci biyar cikin wannan shida. Shi wato candidate na APC ya ci ɗaya, ya ci ɗaya. In muka hahada duka sauran wato local government guda-guda huɗu ya saura, huɗu ya saura a kira. In aka kira wannan huɗu, An gama wannan zabe na governor. Current total result da muka samu, muka hahada adadin duka, APC candidate yana da 829,040, 829,040, wato vote na APC kenan. Abba Yusuf Kabir, Abba Kabir Yusuf, NNPP, yana da 913,665, 913,665 votin Abba Kabir Yusuf kenan. Abba Kabir Yusuf ya kara lead, ya kara leading shi da wato bashin da ke kan APC ya karu. Yanzu the difference between Abba Kabir da kuma second place APC shine 84,625, 84,625. To wannan abin da ke faruwan, jama'a, kamar da Kibla muka baku prediction, mun yi lissafi, mun duba data, mun duba wato trend, muka baku prediction kamar wannan election ga Abba wato Kabir Yusuf shi zai win election nan. Prediction da muka bayar ke da muka baku, cikin iko Allah kuma abin da muka fadan shi yake faruwa, shi yake faruwa nan Kibla FM. Sha'anin siyasar mu ba irin na wurin shan shayi ba ne. Ana duban data ne, a yi lissafi nisa, a yi bincike nisa, a ha'auna abubuwa, sannan a faɗi magana. To abin da muka faɗin nan shi ke faruwan nan. To yanzu local government guda guda hudun da ya sauran, ya kamata kafin wani abu a ban mamaki ma ya faru da zai hana Abba wato Kabir Yusuf samun wannan kujera na governor, ya kamata shi candidate na APC ya win wannan hudun nan. In ya win kuma, ya make sure kamar margin, bi ma'ana difference tsakanin shi da Abba, kowanne cikin hudun nan ya kasance 20,000, no, 21,000 vote kowanne cikin hudun nan, kowanne ɗaya. Kafin APC su iya su ci wannan, su defeat Abba, ya kamata su defeat wato Abba cikin sauran hudun da ya sauran nan by minimum of 21,000 vote kowane jiha, wato local government guda guda hudun da ya sauran nan. Wannan aiki, aiki ne mai wuya, aiki ne mai wuya, domin wanga sauran hudun da ya sauran nan, inda za su fito nan, to Abba Yusuf Kabir yana da ƙarfi wannan wuraren nan. Shi yasa abin nan is looking unlikely, yana look more clearer kamar Abba wato Kabir Yusuf shi zai ci wannan zaɓe na jihar Kano, shi zai move on ya become the next governor of the state of Kano. Amma kamar da muka fada, muna baku, muna analysis, muna baku update, amma INEC ita ne final say, ita za ta bada wannan official pronouncement. Official pronouncement ita za ta fito ta stamp ta ce shikenan, Abba ya ci zaɓen nan. Amma based on abin da muka gaya muku, prediction da muka baku cewa Abba wato Kabir Yusuf shi zai ci wannan zaɓen ga, mun fada, muka kara fada, muka nanata on Cable FM da dalilai masu ƙarfi muka bayar. Wasu mutane sai suka yi shakka, suna gan kaman it's impossible. Mu kuma Cable FM, kafin mu fito mu yi wannan maganan nan, muna bincike sosai, idanunmu na shiga zurfi kasa kasa kasa, muka fito da magana. To sai dai Ubangiji ya nashi, in ba ka ba maganar mu nan yana da ƙarfi. Ke sa yana look even more clearer kamar Abba wato Kabir Yusuf this time around shi zai ci wannan zaɓen ga, shi zai lashe zaɓe na gwamna na jihar Kano. Amma sauran guda guda huɗu da za a kawo a kakkara, mun dawo on Cable FM nan mu zo mu kawo muku wannan key updating nan. Bayan wannan hudun in ya shiga, shikenan, game over, game over, an gama kenan. Shi yasa ku stay right here on Cable FM. Ba da jimawa ba mun dawo mu ba ku more update, mu warware muku da wato total figure, mu hahada muku adadin duka, mu buga difference nan. Ya look, look, Yana look more impossible, yana look very clear kama Abba Kabir Yusuf shine wanda zai ci wannan zaben ga. Kuma resultin nan kenan, wato adadin da ke nuna kamar haka zai faru. Ku stay right here, ku stay right here on Qibla FM. Mun dawo mu ci gaba mu ba ku more updates. Until wannan lokacin nan, website mu na Qibla FM shine www.qiblafm.com. A kan wannan site mu akwai wato shirye-shirye mu kala-kala. In ka miss na jiya, na satin da ya wuce, watanni da shekarun da suka wuce duka, in ka search za ka samu ka listen. Nambobi mu kuma na kan wannan site da ake ya ɗauka a reach out to Qibla FM. In muna shiri ne, in aka buɗe line, in aka ba da dama a kira, in kana da abin da kake son ka faɗi, za ka kira ka zo ka tofa albarkacin bakinka. Amma ba kowane shiri muke buɗe line ba. Mun dawo shortly. We take a quick break. Until then, salam.